Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai kokar ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokar ku danna subscribe.
Idan ka san kai kana da aure ko kuma kana shirin yin aure, don Allah kar ka wuce, ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe. Abu ne wanda nake tunanin zai amfane mu gabaki ɗaya. Ina magana ne nan da iyayena, yayyuna da kuma ƙannina maza. Saboda wannan abun ku kaɗai za ku iya yin shi. Kun san mu mata muna da wata al'ada ta idan ɗan abu ya haɗa mu da mutum, ko ma ba miji ba, yanzu yanzu za ku ji bakinmu ya kera na kowa. Ɗabi'ar mu kenan, kuma Allah ya shirye mu. Akwai wani lokaci bayan aurena da bai fi shekara 1 ba ko 2, sai na fahimci cewa duk lokacin da ɗan abu mara daɗi ya shiga tsakanina da mai gida, idan na fara surutu zai yi shiru. Idan kuma ya ga na gaji da surutun na yi shiru, sai ya ɗauko wani hira mai daɗi ba na ɓacin rai ba, ko kuma wanda shi ne ya ɓata mana rai a tsakaninmu. Wata rana sai na ji kunya, sai na tambaye shi, na ce mishi, wai me yasa ne idan ina magana sai ka ƙyale ni, ba za ka tanka ni ba? Sai ce, to ai ni ba zan zama ɗaya da ke ba. Ta yaya za a yi ni ki zo in faɗa ki faɗa, ai sai reni ya shiga. Sanda kike yi ki kayan ki. Ya ce kuma babu kyau a ce ni da ke ki faɗa in faɗa, rai ya ɓaci, a yi abin da ba daɗi. Amma yanzu idan kika huce, ko da fa shi ne fa yake da gaskiya, duk ran da kika huce na fahimci kina cikin nishaɗi, to a cikin kwanciyar hankali baki kula ba, sai in ɗauko miki wannan tsohuwar magana, sai mu zauna mu sulhunta. Sai na yi ta mamaki, ina ganin wannan abu ne fa wanda yake bani mamaki. To an taɓa samun mutum mai haƙurin shi kuwa? Sai daga baya sai na fahimci yana daga cikin mutane mafi hankali da na sani. Sabida sai na zo na shiga a cikin al'amuran mata. Ina da ɗan group ɗina da mata suke yawan kawo complain, ana ba su shawarwari, kuma ina daga cikin mutanen da suke ba su shawarwari, musamman zan iya cewa ni ce jagora. Sai na fahimci cewa musayar yawu tsakanin mace da namiji kuskure ne. Idan da maza za su ɗauki al'ada, idan kika taso da gurinki kawai su bi ki da ido, za ma su iya baki wuri. Ko kuma a'a, idan kika yi shiru sai su ɗauko hirar nishaɗi. Bayan kwana 2 a cikin mutunci da mutunta juna, sai kuma ku zauna ku maimaita abin da ya faru, a bawa juna haƙuri. Kuma a lokacin ne zaka iya nuna ma mace kuskurenta a cikin hikima, kuma a lokacin ne za ku ga ta fi ɗaukar gyara. A wannan lokacin kuma za ku fahimci har abada ba za a samu wani a cikin dangi da zai ajiye ku ya muku sulhu ba, sabida me? Kuna da fahimtar juna. Idan da za ku ɗauki wannan shawarar tawa ku gwada, idan kana da aure, kina da aure, ko kuma a'a, idan za ka yi aure ko kana da ƙudurin yin aure, to ka gwada wannan. Ko da ka kai shekara 100 da aure, idan ka ga wannan ka gwada. Ku daina musayar yawu da iyalanku, sabida ku kun fi mu hankali. Mu mata muna da son ɗaga murya, duk harkar hatsaniya za ku ga muna cikinta, duk harkar gutsiri tsoma, ƙaramin magana, mun fi kowa arewa mu yafe. To tunda ku Allah ya sa kun fi mu hankali, sai ku yi amfani da wannan hankalin naku wurin ganin cewa an samu zaman lafiya a kowane gida. Kullum ina faɗa, third party problem ne. Ku koyi sulhunta matsalar ku iya ku kanku, ba sai kun saka kowa a ciki ba. Za ku ji daɗin wannan shawara kuma za ku gode mini. Idan yau ne karon ku na farko da cin karo da bidiyo na, sunana Bilkisu Galadanci. Na gode, sai mun haɗu a next video.